Wanda baya son in ya mutu a manta da shi, ko kuma ina nan ma an daina maganarsa, yace yi ilimi. Yace duk mutumin da yake son ya samu kwarjini ba tare da ina da waɗanda suke ba shi kariya su sa a ji tsoronsa ba, yace yi ilimi. Wanda yake son ya samu wadata alhali ba shi da kanti, ba shi da gona, ba kuma ya siye ba ya siyarwa, yace yi ilimi. Wanda yake son ya samu wanda za su yi gadinsa ba tare da an riƙe makami ba, yace yi ilimi. Wanda yake son ya samu mataimaka da kuma dakaru wanda za su dinga faɗa a kansa, ya sani bai sani ba, sai ce wannan mutum ya nemi ilimi. To wannan wata magana ce wacce ya faɗa mai tsada, in ka haɗa ta da abin da malamai suka ce wanda yake da ilimi shine zai iya girmama Allah. Wanda ba shi da ilimi ba zai iya girmama Allah ba. Wanda ba shi da ilimi ba zai san halal ba, ba zai san haram ba. Wanda yake da ilimi shine zaka ga ina ta yunkuri, ina hankoran yin abin da zai sa isa sami yarda Allah.